Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump na Amurka ya lashe takobin ƙaƙabawa tarayyar Turai da China da Mexico da Canada sabbin haraje-haraje. Shugaba Xi Jinping na China da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun yi wata ganawa domin tattauna yadda za su tunkari ƙalubalen mulkin Mr. Trump da ke gabansu. Idan muka je Najeriya, za ku ji yadda ake ci gaba da karafkiya irin ta siyasa bayan da jam'iyyun hamayyar ƙasar suka zargi APC mai mulki da kunno musu wutar rikici a tsakar gidajensu.
Haɗa kanmu ya zama mana rigima, an kasa fahimtar juna, to shi ya zama kuma kafa da ita jam'iyyar da take kan ragaman mulki ta shigo da ƙara ƙarasa abubuwan da yake faruwa.
An riga an kada su, wanda ka fi ƙarfinsa su dai nemi inda matsalar su take a wani guri can, ko ba za su iya ba su ɗaga hannu su ce ba za su iya adawa ba.
To har wa yau a siyasar Najeriya, anya yunkurin nan na sasanta jagororin siyasar jihar Kano guda biyu, Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Ganduje, ya kai zuci kuwa ko dai sun ji wuta ne kamar yadda wasu ke zargi?
Eh, wutar ce. To ai ba shikenan ba, ni ba tunanin abin da wasu za su ce ba. Idan kai tunanin wuta ce, to ita ce. In kai tunanin tsari na tunani da hankali da son ci gaban garinmu, to wannan shine ni irin tunanina.
To za a ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya lashe takobin ƙaƙabawa tarayyar Turai haraji yayin da ya ce gwamnatinsa na tattaunawa kan harajin kashi 10% kan kayayyakin da China ke shigar da su ƙasar daga Mexico da Canada. Mr. Trump na aikewa da wannan zazzafan saƙo ne daga fadar White House kwana guda bayan ya sha rantsuwar kama aiki. Kasuwar musayar hannun jari ta ɗan samu tagomashi bayan hawansa, amma idan akwai wani abu guda da kalaman nasa ke nunawa, bai wuce aniyarsa ta sanya kafar wando ɗaya da duk ƙasar da yake ganin tana yi wa Amurka ko kuma tana shan Amurka basilla ba. An rawaito shi yana cewa ƙungiyar tarayyar Turai ta yi wa Amurka illa, don haka yanzu lokaci ya yi da za su fanshe. Shugaba Xi Jinping na China da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ya yi wata ganawa ta bidiyo da wato sun yi wata ganawa ta bidiyo domin tunkarar ƙalubalen da ke gabansu da yake hasashen samun rashin tabbas kan abin da ka iya faruwa. Shugaba Xi ya yi kira ga takwaran nasa ya haɗa kai da China wajen ganin sun cimma bukatun ƙasashen biyu. A nasa ɓangaren, Mr. Putin ya kira shi a matsayin aboki kuma masoyi, inda ya ce ƙasashen biyu na abota ne bisa aminci da yarda da kuma girmama juna, ba wai barazana ko dole ba. Ya ce haɗin gwiwa tsakanin Rasha da China na taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya a duniya. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Da alama dokar zartarwar nan ta shugaban ƙasa da Mr. Trump ya rattaba wa hannu bayan shan rantsuwa ta ayyana jinsi biyu, wato mace da namiji, a matsayin jinsunan da aka amince da su a ƙasar ta fara aiki. Wasu bayanan neman sabunta fasfo a shafin intanet ɗin gwamnatin ƙasar da a baya ke bawa jama'a damar zaɓar jinsinsu, walau mace ko namiji, ko mata maza ko sauran jinsunan da aka bayyana a matsayin X, sun daina aiki a yanzu, inda da zarar ka latsa wajen sai shafin ya kai ka wani wajen na daban da za ka samu ƙarin bayani kan yadda za ka sauya jinsinka zuwa na tun fil azal, walau dai mace ko namiji, ga waɗanda suka sauya kenan. An bayyana cewa idan mutum ya san ba ɗaya ba ne daga cikin jinsunan biyu, to kuwa hakan zai iya shafar fasfo ɗinsa. Da dama daga cikin waɗanda aka saki bayan yanke musu hukunci kan samunsu da laifi a tarzomar ginin Majalisar Dokokin Ƙasar ta Amurka a ranar 6 ga watan Janairun 2021 sun gode wa Shugaba Trump bisa ahuwar da ya musu. Rachel Powell, wadda aka zarga da horar da masu tayar da fitinar, ta ce sakin nata ya zama wata babbar ni'ima da kwanciyar hankali a gare ta. Ta ce Shugaba Trump ya sake gina gidanta wanda ya rushe a baya, kasancewar ta a matsayin ƙashin bayan haɗin kan ahalinta. Ta ce ko kaɗan ba ta yi nadamar komai ba domin ta yi imanin cewa ƙwatar haƙƙi ba laifi ba ne. To.
Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Rasha Vladimir Putin da takwaransa na China Xi Jinping sun tattauna ta bidiyo kan yadda za su kulla dangantaka da Donald Trump a wani mataki na share fage domin cimma yarjejeniyar zaman lafiyar da za ta kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Ukraine da kuma goyon bayan da Rasha ke ba wa China a game da yankin Taiwan. Mr. Xi da Putin sun shafe tsawon sa'a guda da rabi suna wato tattaunawar ta bidiyo bayan rantsar da Trump a matsayin shugaban Amurka. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Baffa.
A watan Fabrairun 2022 ne China da Rasha suka kulla ƙawance na kud da kud bayan wata ziyara da Putin ɗin ya kai Beijing kwanaki kafin ya aiki da dubban sojoji zuwa Ukraine. A baya-bayan nan ne kuma Putin ɗin ya bayyana China a matsayin babbar aminiyar Rasha. Yayin tattaunawar tasu, Mr. Xi ya shaidawa Putin cewa sun yi waya da Trump a ranar Juma'a da ta gabata akan batun TikTok da cinikayya da kuma Taiwan. Dukkaninsu biyu sun nuna buƙatar gina dangantaka da Amurka ta yadda za a fuskanci da kuma mutunta juna idan har Donald Trump ɗin ya nuna sha'awar hakan. Mai bawa shugaban Rasha shawara akan harkokin ƙasashen waje Yuri Ushakov ya shaidawa manema labarai a Moscow cewa a shirye suke tattauna da sabuwar gwamnatin Amurka akan yaƙin Ukraine. Ya ce Putin na so a cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa da Ukraine, to amma sai an yi la'akari da muradun Rasha. Har kawo yanzu babu wata takarda ko kiran waya da aka ji daga wajen Trump a cewarsa. Tun da farko Donald Trump ya ce zai kasance mai tsanani akan China, sannan kuma zai tattauna da Putin akan yaƙin Ukraine. A wata tattaunawa da ya da manema labarai bayan ya sha rantsuwa, Donald Trump ya ce dole Putin ya shirya yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin saboda yaƙin ya ɗaiɗaita Rasha. Shugaba shi dai ya sha magana akan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da kuma shigar Amurka akan tallafawa Ukraine da makamai. Akwai da kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Putin wadda ƙwararrun mutane suka ce babu irin ta tsakanin wasu ƙasashe na duniya. China dai ita ce ƙasar da ta fi amfani da makamashin Rasha kuma ita ce wadda ke fitar da man Rasha zuwa kasuwannin duniya, in ji shugaba Putin.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. To daga batun rikicin diplomasiya sai wani na rikicin amma irin na siyasa. Inda a Najeriya jam'iyyun adawar ƙasar suka fara zargin APC mai mulki da haifan musu da rarrabuwar kai domin kassara su kafin babban zaɓen 2027. Hakan dai na zuwa ne bayan da rikicin cikin gida da baibaye jam'iyyun PDP da LP da kuma NNPP. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
A Najeriya dai, duk da kasancewar babban zaɓen 2027 da sauran lokaci, amma bisa dukkan alamu siyasar ƙasar ta fara ɗaukar sabon salo, inda jam'iyyun hamayya ke nuna ɗan yatsa da zargin jam'iyya mai mulki ta APC da cewa suna shirya musu manaƙisa na raba kawunansu. A jam'iyyar Labour Party ta su Peter Obi, a wannan makon ne kotu ta ce ɓangaren su Julius Abure shine da shugabancin jam'iyyar, a yayin da ɓangaren su Nenadi Usman kuma suka ce za su je kotun koli kasancewar ba su gamsu da hukuncin ba. Wannan lamari dai ya sa irin su jigo a jam'iyyar Dr. Tanko Yunusa na cewa jam'iyyar APC ce ke gwada kawunansu.
Haɗa kanmu ya zama mana rigima, an kasa fahimtar juna, to sai ya zama kuma kafa da ita jam'iyyar da take kan ragaman mulki ta shigo da ƙara ƙarasa abubuwan da yake faruwa. To kaji maganan gaskiya kenan.
Dama dai tun kafin rikicin Labour Party jam'iyyar PDP tunda ta faɗi zaɓe a 2023 ta shiga cikin mummunar rabuwar kawuna, inda a wani ɓangare akwai Nyesom Wike wanda ya karɓi mukami a gwamnatin APC da kuma ɓangaren wasu gwamnoni da ba sa ga maciji da shi. Lamarin da ya sa tsawon lokaci shugaban jam'iyyar na riƙo Umar Iliya Damagum ya ƙi kiran taron majalisar zartarwar jam'iyyar, kuma ake ta samun hukunce-hukuncen kotuna masu cin karo da juna akan mukamai daban-daban na jam'iyyar. Ita ma jam'iyyar NNPP ta bi sahu a irin wannan rikici, inda yanzu haka wani ɓangare da ke ikirarin cewa baya biyayya ga Kwankwasiyya kuma shine ke da shugabancin jam'iyyar a Kano, ko da yake ɓangaren Kwankwasiyyar sun ce su ne halastattu. Kan wannan dambarwa na tuntuɓi daraktan watsa labaran jam'iyyar APC na ƙasa, Malam Bala Ibrahim, inda ya ce ai sha'anin siyasa iya ruwa ne ya fidda kai.
Babu dalilin da zai sa mu muna mulki ko mu ci gaba da haddasa musu fitinu a cikin jam'iyyunsu. An riga an kada su, wanda ka fi karfinsa ka kada shi, kuma dan me yasa zaka je kuma kana tattaka shi? Su dai nemi inda matsalar su take a wani guri can, su san yadda za su sasanta a tsakaninsu, in kuma ba za su iya ba su ɗaga hannu su ce ba za su iya adawa ba.
Profesa Abubakar Kari masanin siyasa ne a Najeriya, kuma ya shaida min cewa wannan zargi ba jam'iyyar APC aka fara yi wa shi ba, kasancewar a farko-farkon jamhuriya ta huɗu an yi ta zargin cewa jam'iyyar PDP ita ce kanwa uwar gamin haddasa fitintunu a jam'iyyun hamayya irin su tsohuwar jam'iyyar APP da NNPP da AD da kuma APGA, waɗanda ake ganin farkon kafuwarsu suna kazar-kazar, amma sannan a hankali suka ɓalɓalce.
Aka dinga kai ruwa rana tsakanin manya-manyan ‘ya'yayensu har daga baya da jam'iyyun ba su kai labari ba. To muddin rigingimun da suke kunne a cikin jam'iyyun PDP yanzu da NNPP da ma Labour suka ci gaba, to su ɗin ma sannan a hankali za su ɓaɓɓalce, ba za su kai labari ba. Saboda ai sai jam'iyyun a sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wato kowace jam'iyya za su iya fuskantar zaɓe da kuma ƙalubalen zaɓe har a ce sun taɓuka wata rawa ta a zo a gani. Amma muddin aka ci gaba da cece kuce da kuma hayaniya da kai wannan kotu yau da rigingimu, to waɗannan jam'iyyun ba za su kai labari ba.
Bisa dukkan alamu dai jam'iyyun adawa a Najeriya na buƙatar su sake lale tun kafin wankin hula ya kai su dare. Saboda waɗannan abubuwan da ke faruwa na alamta cewa muddin ba su ɗinke ɓarakar da ke tsakaninsu ba, zai yi wuya su kai bantansu a yayin da ake tunkarar babban zaɓen 2027. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To can a jihar Kano yanzu haka ƙoƙarin warware rikicin siyasar ake yi tsakanin jagororin siyasar jihar guda biyu, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da kuma Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC. Inda bayanai ke cewa wasu daga cikin na gaba-gaba a magoya bayan tsaffin gwamnonin biyu da ke ƙoƙarin ganin an sasanta wannan rikici da zaman tankiyar siyasa da ke tsakanin jagororin nasu sun bayyana cewa dole ne a ɗauki wannan mataki domin ci gaban jihar. Daga cikin masu son a yi sasancin akwai Murtala Sule Garo, tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano, da kuma Baffa Babba Ɗan Agundi, Darakta Janar na Hukumar Kula da Nagartar Ayyuka ta Najeriya daga ɓangaren Ganduje. Sai kuma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji daga jihar ta Kano, wato Abdulmuminu Jibrin Kofa kenan daga ɓangaren Kwankwasiyya. Usman Minjibir ya tattauna da Baffa Babba Ɗan Agundi, ɗaya daga cikin masu ƙoƙarin ganin an yi sulhun, dangane da dalilinsu na wannan yunƙuri.
Yanzu a ce mutanen da suke wannan shekarun kuma musulmi ne su, kuma suka yi rayuwa tare, suka yi aikin gwamnatoci daban-daban tare, ‘ya'yansu ya zamanto sun taso tare, sun san juna da ‘yan uwantaka da komai, a ce ana gaba. Ya ilahi, kowace irin gaba ake, ya kamata a ce ta kai tsananin da za a ce ba ruwan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko ba ruwan Shekarau da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ko ba ruwan Ganduje da haka dai. Kuma jihar Kano a ce ba za su iya zama su kalli tsarin Kano su faɗi abin da ake so ba idan yau aka kafa gwamnati. To duk wanda ya riga ya zama gwamna, shari'a ce menene duk an yi an gama, ya zama gwamnan jihar Kano. Kamar misali Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano bayan duk mun je kotu mun yi duk abin da za yi. To ni a tunanina da hankali na shine a kalli jihar Kano, a zauna a fitar da blueprint ɗinta, me muke so ta yi a cibin. Wannan abin da muke so ta yi a cibin sai a fitar da shi, a zauna da gwamna a ce to gashi, mu kuma iyayen ƙasa ne, ma'ana wannan tsofaffin gwamnoni namu da suke iyaye da wasu elders.
Idan na fahimce ka, kamar ba kuna nufin waɗannan gwamnonin su zo su zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya ba ne, wato a jam'iyya ɗaya kenan.
Ai ba dole sai an zauna jam'iyya ɗaya ba, kowa zai iya ra'ayinsa, amma idan muka gina ra'ayi akan mutunci da manufa, mun san na san cewa ni ɗan jam'iyyar APC ne, ai ba sai na ce dole sai wani yayi jam'iyyar APC ba, amma ai siyasa ta mutunci, mu yanzu mu ne manyan gobe cikin yardar Allah, shekara ta 50 a duniya, me nake nema, me nake so da sai an yi faɗa tsakanin Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje zan same shi.
To akwai masu alakanta rikicin masarautar Kano da rabu-rabuwa tsakanin tsofaffin gwamnonin, me za ka ce?
To Duk irin wayannan abubuwan me ya kawo a ɗauki siyasar jihar Kano a sata a cikin masarautar Kano? Kaga da irin wayannan abubuwan su ake kallo a ce akwai iyaye da za su kalli abin da yake ba daidai ba ne su ce da gwamna kai bari. A ce mun rasa wannan iyayen, mu tunanin mu Kano ta zama tana da iyayen da za ta ce iko ka bari.
To amma wani zai ce idan akwai yiwuwar haɗuwarsu a siyasa ɗaya, kila tun da ku 'yan siyasa ne ai za ku so hakan ko?
Yanzu shi Ai wannan ba abin da zai mana farin ciki irin wannan da nasara ma ba abin da zai ba mu nasara, wanda shine zai sa mu zamo Lagos ɗin da muke ta faɗa muke magana a kai mu kai irin wannan matakin.
To alal misali, idan misali gwamnonin suka haƙura su haɗe wuri guda jam'iyya guda, yaya kasan jagorancin zai kasance? Waye jagora, waye mabiyi?
To ai shi magana jagora, in aka ce akwai gwamna a jihar Kano, duk inda ake da gwamna, ai gwamna shine uban kowa, komai ko kankantarsa. Yau aka ce muna cikin jam'iyya ɗaya, sai mu girmama gwamnan jihar Kano shine Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma kaga in aka ce shine shugaba, ya san duk wannan suna gaba da shi, sun fi shekaru da shauransu, amma tsarin tafiya na kundin tsarin mulki ya ce gwamna shine mutum na farko a jihar Kano. Kaga ba wanda zai ki, shi zai tafi cikin girmama su, su kuma sun san ɗansu ne, ƙaninsu ne, za su bashi mutunci.